Jam'iyyar APC a Najeriya ta rufe duk wata ƙofa ta masu neman takarar kujerar shugaban ƙasa a kakar zaɓen shekarar 2027 idan ba Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa mai ci ba. Bayan taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ta ce bata ga dalilin hana Tinubu bashi tikitin zarce a kaka mai zuwa ba.
Sun ma yi kira tare da jaddada goyon baya ga cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ba shi dama ya ci gaba da zama ɗan takarar jam'iyyar APC tare da fatan ya zama shugaban ƙasa a karo na biyu a kakar zaɓe mai zuwa.
Yanzu ai suna cewa za su haɗu waje guda su huɗu ko su uku, to su ma su yanke hukunci rana ɗaya ce sun yadda wane ne ɗan takararsu, ba za su iya yin wannan ba.
Daman a siyasa idan an zo yanayi na neman takara ko mulki irin wannan, akan sami akasi irin wannan wanda wani zai so a ce shi ne, kuma ikon Allah, Allah bai yi ba, kuma za a ɗan ji ba daɗi kaɗan.
A daidai lokacin da tuntuɓa ta yi nisa tsakanin manyan 'yan hamayya a Najeriya don haɗa sabuwar tafiya da aka ce jam'iyyar ADC za ta yi wannan ɗawainiya, shugaban jam'iyyar PDP Ambasada Iliya Damagun ya ce ba zai yafe wa masu alakanta shi da yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu aiki ba domin ya ɓata lamuran jam'iyyar PDP.
Allah ya isa tsakanina da duk wanda ya yi min wannan kasafi, kuma Allah zai mana shari'a. Inda zan yi APC da na yi tun Buhari. Tun da na shiga jam'iyyar PDP a 1999 ban taɓa sauya sheƙa ba.
Ƙungiyar siyasa ta Northern Democrat ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ta ce za ta goyi bayan sabuwar haɗakar 'yan hamayya ƙarƙashin tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata David Mark don tunkarar zaɓen shekarar 2027.
Saboda haka a siyasa kuwa, kana so ko baka so, ni malamin ka ne, kuma kai ne kake sha'awar abin da aka mutu aka bar min. Saboda haka babana bai mutu ya bar kuɗi ba, babana bai mutu ni ya ce malami ne shi ba, amma dukkanin abin da ka ɗauka ni zan iya cewa yes, ina da ruwa. Burgewarka ta ƙarshe kuma yau ka zauna ka ce ka gaji ubanka.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Jam'iyyar APC ta ce a yanzu ta rufe ƙofa ga duk wani ɗan jam'iyyar da yake sha'awar tsayawa takarar shugabancin ƙasa a kakar zaɓen shekarar 2027 sakamakon ta rigaya ta amince da nagarta da ayyukan ci gaba da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke yi a Najeriya tun bayan zabensa da aka yi a matsayin shugaban ƙasa. APC ta bayyana hakan ne a wani taron koli da ta gudanar a ranar Alhamis a Abuja. Taron wanda ya fi mayar da hankali kan taza da tsifa irin manufofin gwamnatin Tinubu da bayyana wa duniya irin nasarar da ya samar tun bayan ɗarewar sakargar mulki. Duk kuwa da matakan tattalin arziki masu tsauri da ya ɗauka bayan saba masa layin rantsuwa. Wannan mataki ya zo ne biyo bayan gwamnonin APC su 22 da su ma suka bi sahu wajen amincewa da shugaban ya karɓi tikitin zarce bayan wani zama da suka yi. Sun ce ganin yadda shugaban ya ceto ƙasar nan daga tuntsirawa yanayin zaizayar tattalin arziki da kuma tabbatar da tsaro wanda a baya al'ummar arewacin Najeriya na cikin ruɗanin da suka gaza gane inda aka dosa. Tun da farko dai shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC na ƙasa, gwamna Hope Uzodinma na jihar Imo, ya sanar da amincewar ne a yayin wancan taro wanda jam'iyyar APC ta gudanar a ɗakin taro na Banquet House da ke babban birnin tarayya Abuja. Taron ya kasance mai taken sabunta fata na gari. Uzodinma ya gabatar da ƙudurin amincewa da Tinubu a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC, wanda mataimakin shugaban ƙungiyar gwamnonin, gwamna Uba Sani na jihar Kaduna, ya mara masa baya. An dai gabatar da ƙuduri ne a cikin amfani da ƙarfin murya inda mahalarta taron Suka amince da shi tare da nuna ƙwarin gwiwa ga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da 'yan majalisar wakilai ta ƙasa masu riƙe da mukamai da tsofaffin gwamnoni da kuma 'yan jam'iyyar APC daga jihohi 36 da kuma babban birnin tarayya Abuja. Wannan ya zo ne bayan amincewar da ɓangaren jam'iyyar APC na Arewa maso yammaci ya yi kwanaki 5 da suka gabata, wanda ke nuni da samun haɗin kai tsakanin jam'iyyar da ke goyon bayan yunkurin Tinubu na neman wa'adi na biyu. Mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan yaɗa labarai, Malam Abdulaziz Abdulaziz, ya ce shugaban ƙasar ya yi matuƙar farin cikin karrama shi da aka yi, amma dai a yanzu zai ci gaba da bauta wa 'yan ƙasa kamar yadda suka damƙa masa amana gabanin lokacin siyasa ya zo.
To, kamar yadda ka sani, wannan taro ne wanda uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta shirya, wanda aka shirya shi domin yin duba ga tsare-tsare da kuma ayyukan wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a tsawon waɗannan shekaru 2, domin tun da shekara 4 ne wannan mulki na karan farko, wato tenuwa ta shekara 4, idan an yi shekara 2 na farko za a iya cewa an yi rabin lokaci. To, wannan kamar a duba ne na rabin lokaci domin a ga me ake, daga ina aka taso, ina kuma ake, da kuma musamman shirye-shirye na fuskantar zaɓe na kakar zaɓe mai zuwa. So wannan zama ya samu halartar dukkanin, za a iya cewa, masu ruwa da tsaki kwai da kwarkwata na wannan jam'iyya, kama daga shi shugaban ƙasa da mataimakinsa da kuma shugabannin majalisa dukkaninsu su huɗu da wasu sauran 'yan majalisu. Akwai kuma wato gwamnoni gaba ɗayansu su 22 na jam'iyyar APC, wanda a yanzu ita take da mafi rinjaye na gwamnoni, a wato a cikin kusan kashi uku, a kashi biyu za a iya cewa na gwamnonin Najeriya 'yan jam'iyyar APC ne. Don haka gwamnoni 22 daga cikin 36 sun halarci wannan taro. Sannan kuma akwai su shugabannin jam'iyya ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyya na ƙasa. To, wannan taro ya ba da damar wato duba na tsanaki akan ayyukan ita gwamnan gwamnati, me aka yi da kuma me ake ciki, da kuma yanda su shugabanni suka yi jawabai na nuna gamsuwa da inda aka fito da kuma inda aka nufa, musamman ganin cewa farkon shigowar wannan gwamnati ta tare da ƙalubale iri-iri, kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nuna wato jarumta wajen ɗaukar matakai masu raɗaɗi domin kawo sauyi, waɗanda waɗannan matakai duk da a farko wasu mutane ba su ji daɗinsu ba, kuma ana ganin kamar za su kawo wato koma baya ko kuma jefa mutane a matsala. To amma cikin ikon Allah yanzu, kamar yadda kusan kowa a Najeriya zai iya shaidawa, sauƙi yana ta zuwa, kuma ana ganin alfanun waɗannan matakai da shi shugaban ƙasa ya ɗauka. Sannan kuma akwai abubuwa da dama, tsare-tsare da gwamnati ta fito da su domin amfanin 'yan ƙasa. Misali, in ka duba irin wannan biyan kuɗin makaranta da ake yi wa ɗalibai na masu ƙaramin ƙarfi, idan ka duba irin bashin ma'aikata, idan ka duba gidaje da ake samarwa a faɗin Najeriya gaba ɗaya, ko ina ana ta gine-ginen gidaje na gwamnati, baya ga wato abubuwa irin da suka hada da irin hanyoyi da kuma ƙoƙarin faɗaɗa samar da wutar lantarki, musamman ta ɓangaren sola ɗin nan, wanda ko ina ana ta yin tashoshin ba da wutar lantarki na hasken rana. So duk waɗannan abubuwa ne da aka duba. Sannan uwa uba an duba matsalar tsaro, wanda ita ma masu ruwa da tsaki, musamman ma shi mai ba shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro, sun yi bayanin halin da ake ciki, musamman kuma idan aka kwatanta da yadda aka samu ƙasar. Kuma baya ga waɗannan duk jawabai, wato manyan mahalarta wannan taro, musamman su gwamnoni, ƙungiyar gwamnoni da shugabannin majalisa da kuma ita uwar jam'iyya, dukkaninsu sun yi ittifaki, sun yaba wa gwamnati, sannan kuma sun ma yi kira tare da jaddada goyon baya ga cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kamata a ba shi dama ya ci gaba da gudanar da waɗannan ayyuka, a ba shi dama ya ci gaba da zama ɗan takarar jam'iyyar APC tare da fatan ya zama shugaban ƙasa a karo na biyu a kakar zaɓe mai zuwa.
Malamin Abdulaziz Abdulaziz kenan, mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan yaɗa labarai. Wannan ya zo ne a gabar da wasu ke ganin lamarin siyasar ya zo da sauyi, ganin yadda ake rige-rigen shiga jam'iyyar APC da ake ganin 'yan siyasa na yi domin neman gurbin zama. Ko da a baya an ga yadda ministan Abuja Nyesom Wike, duk da yana jam'iyyar PDP, ya ce babu abin da zai hana shi ci gaba da goyon bayan Bola Ahmad Tinubu a kakar zaɓe mai zuwa, kuma yana nan daram cikin jam'iyyar PDP. Sai dai zargin da ake yi na cewar Tinubu na sanya jam'iyyun hamayya a aljihunsa ta sanya kakakin APC na Kano Ahmad Aruwa ya shaida min kwarewa da siyasa da sanin inda aka dosa ya sanya wasu 'yan jam'iyyu ke tururuwa shiga jam'iyyar APC, kamar yadda shugaban ƙasar ya ce zai ci gaba da sare kafafuwan jam'iyyun hamayya domin bawa mambobinsu mafaka.
Duk in ka duba APC yanzu, wane ne wanda ya isa ya kara da shi Bola Tinubu din da ayyukan da yake? Babu. Kuma mu ne 'ya'yan jam'iyyar muka ce mun amince, mun yadda.
To amma me yasa ba za a bar shi tikitin a buɗe?
Yau ɗin nan ai baka ji wani mahaluki dan APC babba ko ƙarami da ya fito ya zo ya ce abin da aka yi ba su yadda ba, shi ma zai takara. Kuma ai ba ci aka yi an rufe ƙofa ba. Idan ka ga dama za ka zo ka fito. Ai dama kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma kundin tsarin mulkin APC din ya baka dama ka fito, amma mu 'ya'yan jam'iyyar ne, saboda yadda yake tafiyar da al'amura na kwanciyar hankali ba tare da fitina ba, ba tare da tashin hankali ba, muka yanke hukunci cewa an yadda shine ɗan takara. Wannan ba yana nufin yau Ali Safiyan in yana so ya takara a APC cewa wai an hana shi ko ba zai ba ko an take masa haƙƙi ba ne. Ba haka abin yake ba. Mai ba su fahimta ba ne wanda zai faɗa. Kuma jam'iyyun hamayya ne za su yi ta shigo da wannan, saboda mu ƙalubale muka tura musu. Oke, in sun isa kuma in sun yarda cewa suna da haɗin kai, yanzu ai suna cewa za su haɗu waje guda su huɗu ko su uku, to su ma su yanke hukunci rana ɗaya ce sun yadda wane ne ɗan takararsu. Ba za su iya yin wannan ba.
Me yasa ba za su da tun da gashi nan watakila kamar yadda ake ta zargin ita gwamnati, shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana ƙoƙari ya maida Najeriya ƙasar da take amfani da wato jam'iyya guda, baka gani ba koma baya ba ne a mulki na demokuraɗiyya?
Da wannan shine adam ma jam'iyyar da ci gaban duniya. Ai in ka ɗauko China yau sama da shekara 100 tana da wata jam'iyya da take mulki ne, ba wannan jam'iyyar tasu ta 'yan gurguzu ba. Ai duk magana ce kawai, idan ka samu direba mai kyau, ka samu mota mai kyau, fasinjoji mutanen kirki za su shiga mota ka kai su inda za ka kai su, ba girgiza, ba tashin hankali, ba shiga kwalbati ko wani abu. A to menene laifi? Buƙatar maje haji ai abin da Bahaushe ya ce sallah.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC Kano. Sai dai har yanzu akwai masu zargin ita kanta jam'iyyar PDP bata shirya ba, ganin yadda ministan Abuja Nyesom Wike ya zamar wa 'yan jam'iyyar kadangaren bakin tulu. A don haka mafita shine narkewa da wasu jam'iyyun don tunkarar APC a kaka mai zuwa. Ko da yake shi kansa shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Ambasada Iliya Damagun, an zargi Tinubu yake yi wa aiki don hana ruwa gudu ga tsarin jam'iyyar PDP. Cikin wata tattaunawa ta baya-bayan nan da ya yi da BBC Hausa, Damagun ya ce ba zai yafe masu cewar ya zama karen farautar jam'iyyar APC ba. Damagun ya ƙara da cewar jam'iyyar tasu ta PDP na jin takaicin ficewar da wasu mambobinta suke yi, duk da cewar waɗanda suke ficewar ba laifi aka yi musu ba, amma dai a iya saninsa suna ci gaba da shirin tunkarar 2027 don ganin nasarar da suke fata a yadda ake gudanar da siyasar wannan ƙasa.
Dukkansu da suka fita nan, ba wani wanda zai ce miki jam'iyyar PDP ta masa laifi, sai dai ta musu riga da wando. Yau shekara 2 da wani abu har ya ɗora ina riƙe da jam'iyyar nan, ba ta da wani matsala wadda za a ce yau an yi ɓangaren nan ko wancan ɓangare. PDP ɗaya take. Yes, muna da namu matsaloli na cikin gida. Jam'iyya ba ta taɓa rasa matsala ba, saboda mutane ne suke shugabantar ta, kuma mutane ne suke cikinta, kuma kowa yana da interest ɗinsa. Saboda haka dole za ka samu saɓanin, dole za ka samu son rai. Wani ba a masa yadda yake so ba, to kai baka iya ba. To mu abin da muka duba muke shugabancin nan, Muna yin sa ne bisa ƙa'idoji, kuma mun ƙi mu ba da kai a masu son rai. Shi yasa dole a zarge mu. Burinmu jam'iyyar nan kamar yadda ta zo a hannunmu bayan an faɗi zaɓe. Ke kin sani duk lokacin da aka ce ka zo shugabanci bayan an faɗi zaɓe, to akwai abin nan ƙorafe-ƙorafe ba iyaka.
Akwai zargin da ake akan cewar wannan matsalar ta cikin gida ta jam'iyyar PDP ta ƙi ci ta ƙi cinyewa ne saboda kai ɗan amshin shatan jam'iyyar APC mai mulki ne.
Allah ya isa tsakanina da duk wanda ya yi min wannan kasafi, kuma Allah zai mana shari'a. Inda zan yi APC da na yi tun Buhari, kuma ina da tarihi. Tun da na shiga jam'iyyar PDP a 1999 ban taɓa sauya sheƙa ba. Dole wadda baya so na zai nemi yadda zai yaɓa min zargi don ya samu biyan buƙatansa. An ce ma na je na mitin da Tinubu a Ingila. Wannan duk masu yin wannan na bar su da Allah. Ina so in gaya miki duk masu zargin yau ina halaka da shi minista Abuja, kan na san shi ko na yi halaka da shi, da yawansu sun yi halaka da shi. Ni dai laifina guda ɗaya a nan shine ban yarda musu yadda suke so su yi da shi su yi da shi ba.
Ambasada Iliya Damagun kenan, shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa. Sai dai wannan na zuwa ne a lokacin da ƙungiyar siyasa ta Northern Democrat ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Shekarau ta ce za ta goyi bayan sabuwar haɗakar 'yan hamayya ta National Coalition Group ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata David Mark domin tunkarar zaɓen shekarar 2027. A wata sanarwar bayan taro da ƙungiyar ta yi a ranar Alhamis, ƙungiyar ta ce duk da amincewa da ta yi na shiga haɗaka, amma za su ci gaba da bayar da gudunmawa wajen tattaunawa yiwuwar kafa sabuwar jam'iyya ko kuma shiga wata jam'iyyar domin yin tafiya tare. Kazalika ƙungiyar ta Northern Democrat ta ƙara da cewar sun amince da matsawa gwamnati lamba, musamman jagorancin majalisar dokoki, wajen ganin an tabbatar da bin tsarin mulkin ƙasa sau da ƙafa, musamman gudanar da ayyuka da ake gani. Daga ƙarshe ƙungiyar ta ce mambobinta sun amince su tattauna da jihohi na arewacin ƙasar nan 19 dangane da halin ko in kula da ake ciki sakamakon yanayin da yankin ke ciki, da suka da talauci, rashin aikin yi da kuma tsaro. Sai dai kuma wannan rikici na jam'iyyar PDP ba iya matakin tarayya kaɗai yake yada sansani ba, domin kuwa matakin jihohi ma na fama da rikicin, inda a kwanakin baya an gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar PDP a matakin mazaɓu da ƙananan hukumomi, har ma a matakin jiha a Jigawa, wanda wasu ke ganin tubalin da aka hau wajen tabbatar da tsarin akwai sake a ciki. Sai dai shugaban jam'iyyar a matakin jihar da aka zaɓa a kwanakin baya, Honorable Babandi Ibrahim, ya ce an kafa kwamitin da zai tattauna don magance duk wani rikici da ya addabi jam'iyyar PDP jihar Jigawan.
Malam Aliyu, ai ita daman a siyasa idan an zo yanayi na neman takara ko mulki irin wannan, akan sami akasi irin wannan wanda wani zai so a ce shi ne, kuma ikon Allah, Allah bai yi ba, kuma za a ɗan ji ba daɗi kaɗan. Amma duk masu wannan ƙorafi a tunaninmu 'yan jam'iyya ne kuma masu kishin wannan jam'iyya. Kuma haka ake idan an ɗan samu miskila irin wannan, wanda bai ji daɗi ba a danne shi a bashi haƙuri domin a haɗu gabaki ɗaya. Ita fatanmu shine ita siyasa ana yin ta ne domin a samu dama a kafa mulki don inganta rayuwar al'umma, domin shine fatan duk wanda yake yin siyasa. Idan har wani bai ji daɗi ba, tuntuni wannan shugabanci na kwamiti mai ƙarfin gaske a ƙarƙashin tsohon sakataren gwamnatin jihar Jigawa, Dr. Aminu Abdullahi Taura, wanda zai zamanto shine kwamiti na mutum 17 na wanda zai sasanto da tuntuɓa, wanda already har mun kafa wannan kwamiti. Ba ma kallon waɗanda suke jayayya akan shugabanci ba, a'a, har ma waɗanda suke da sha'awar shiga jam'iyyar ko kuma waɗanda suke ganin cewar da sun yi jam'iyyar sun koma gefe, a tuntuɓe su domin Mu samu mu inganta jam'iyyar domin samu mu inganta rayuwar mutanen jihar Jigawa ta hanyar jam'iyyar PDP.
To ganin cewar a baya jam'iyyar kamar ta yi sanyi, wasu suna ganin cewar kamar ma ba a shirya tunkarar zaɓen shekarar 2027 ba. Kana ganin cewar kamar yadda aka kafa wannan kwamiti, waɗannan mutane kuke ganin cewar za ku tuntuɓa don su shigo tsarin naku na jam'iyyar PDP wanda za a tabbatar da nasarar da kuke hange?
Ai tuntuɓa, ai maganar Malam Aliyu, ai duk wanda yake siyasa a jihar Jigawa kusan kashi 90 so sama da sashi ‘ya'ya ne na jam'iyyar PDP wanda muka san juna. Illa kawai tsari irin na siyasa na Najeriya shine duk wanda yake da mulki ana kasa haƙuri ya zamanto cewa gurin da ake mulki a nan ake taruwa. Kuma a cikin yadda Allah, kamar yadda muke gani harkar wannan ta siyasa a yanzu, kamar talaka yana tunanin ya za a yi samu dama a inganta rayuwarsu, za su ba wa wannan jam'iyya dama, kuma mutane da sun ga wannan za su biyo wannan layin mu haɗu domin mu kafa gwamnatin da za a inganta rayuwar mutanen jihar Jigawa.
Honorable Babandi Ibrahim kenan, shugaban jam'iyyar PDP jihar Jigawa. To don kuma mu dawo siyasar Kano, inda ƙungiyar 'yan kwangila ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yusuf Garba suka miƙa takardar neman gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya biya su wasu haƙoƙinsu bayan wasu ayyuka da suka yi. Ƙungiyar dai ta ce tuni ta miƙa takarda ga ofishin gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ofishin shugaban majalisar dokoki Right Honorable Ismaila Falgore da kuma ofishin kwamishinan shari'a Barista Haruna Isa Dederi domin miƙa koke dangane da halin da suka tsinci kansu a ciki. Alhaji Yusuf Garba dai ya yi jawabi jim kaɗan bayan miƙa waccan takarda.
Babban abin da ya kawo makasudin a nan, mun kawo wa takarda ne ofishin gwamna saboda halin da muke ciki. Kowa ya san gwamnati a Kano yanzu tana bakin ƙoƙarinta, tana ayyuka kuma tana biyan ayyuka. To amma sai aka samu matsala game da mu ƙananan 'yan kwangila, musamman wanda muke aikin 'yan majalisa. To muna cikin wani hali, shine yasa yanzu muka kawo gwamna kokenmu domin ya duba. Wannan yana kaɗan daga cikin abin da muka rubuta a ciki. In ya duba sauran kuma domin ya taimaka mana mu a dinga biyan mu kamar yadda ake biyan kowa.
Kuna da wasu haƙoƙi ko kuma kuɗaɗe da kuke bin gwamnatin jihar Kano kenan wanda kuke fatan mai girma gwamna ya shiga tsakani domin ganin an biya ku haƙoƙi?
Mu ne muke aikin 'yan majalisu wanda ake aiki binni da saƙo, wanda ake gina islamiyya, ake gina temporary shed, ake gina makarantu, ake gina masallatai. Amma abin mamaki shine mu ne muke cikin wani hali yanzu, hakkinmu ya gagara biya. Shine muka zo muka kawo gwamna ƙorafi a rubuce, kuma muka zo muke sanar da shi insha Allah.
Kuna zaton kamar ko bai san da a riƙe muku haƙƙin ku ba ne kuke kukan ya shiga cikin abin, ko kuma a'a da akwai daga inda kuke tsoron kamar buƙatar ku bata biya ba?
Wannan abin da muke hasashe ko muke zargi, magana ta gaskiya gwamna bai sani ba. Shine abin da ya kawo mu nan gidan, saboda gwamna bai san halin da muke ciki ba. Domin ni na imani in dai gwamna ya san halin da muke ciki, wallahi zai share hawaye, zai biya kowa kuɗin. Idan aka biya wani ma, balantana mu.
Alhaji Yusuf Garba kenan, shugaban ƙungiyar 'yan kwangila ta jihar Kano. Da wannan kuma mu leƙa yankin Kano ta Kudu, inda shugaban jam'iyyar NNPP tsagin Kwankwasiyya na mazaɓar Sumaila cikin gari, wato dai Honorable Abdullahi Ibrahim Sule, tare da mukarrabansa mutum biyar suka ajiye mukamansu tare da bin tafiyar Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila zuwa jam'iyyar APC. Da yake jawabi, tsohon shugaban NNPP na mazaɓar Sumaila cikin gari ya bayyana dalilan su na barin Kwankwasiyya, wanda ya ce ciki har da rashin adalci na masu riƙe da mukaman Kwankwasiyyar.
Mun zo ne domin mu gabatar da kanmu gun mai girma sanata namu na Kano ta Kudu. Daga yau mun ajiye wannan shugabanci da muke na NNPP, mun zo mun shiga inuwar waraka. Allah kai mu kan warakan nan. Muna addu'a shi wannan mai girma namu ɗa ne gare mu kuma uba ne gare mu. A siyasance ubanmu ne. Kuma tun kafin wannan tafiya ta nisa dama ina mar kirari mujaddadin siyasar Najeriya. Saboda haka Kawu Sumaila mujaddadi ne a siyasar Najeriya. Balle ta mu ta Kano, balle ta Sumaila. Mu da muke Sumaila sai muka kuncin ya mana yawa. An naɗa mana ciyaman wanda gaba ɗaya ba ma jin daɗinsa, gaba ɗaya ba ma jinsa. Talauci, yunwa, tsiya, fatara ta dame mu. Ne muka ce goma mu ɗabo kanmu mu togun Honorable Kawu Sumaila domin mu samu waraka. Mun to a tawaga ta mu huɗu.
Sai muka zo muka samu Sarkin Fawa, shi ma anan muka zama mu biyar. Saboda haka mu biyar ɗin nan za mu kwaɓe jajayen hulun nan namu a gaban sanata domin ya san cewa mun bar wannan tafiya tamu gaba ɗaya. Allah taimaka.
Yayin da Honorable Abdullahi Ibrahim Sule ya kammala jawabansa, sai sanatan Kano ta Kudu, Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila, ya yi maraba da wannan tafiya.
Ina da abu uku da kowa ya zan bayi sako domin kuna da muhimmanci. Duk maganar da zaka yi, ta zaka yi babana dan siyasa ne. Ƙarshen abin da ya tsaya House of Rep shekara 20 na zo na tsaya na ci. Saboda haka har yanzu babana a kabari ya san ya mutu ya bani ina siyasa. Me babanka ya suke so kai kai. Saboda haka ni alfahari nake da babana. In ka gani ina karatu, zuwa na yi na koya. In ka gani a boko, zuwa ne na koya. In ka ga na ɓadda kuɗi, nema na yi, ba wanda ubana ya bar mun. Ubana siyasa ya bar mun. Saboda haka a siyasa kuwa, kana so ko baka so, ni malamin ka ne. Yawwa. Kuma kai ne kake sha'awar abin da aka mutu aka bar mun. Saboda haka babana bai mutu ya bar kuɗi ba, babana bai mutu ni ya ce malami ne shi ba. Amma dukkanin abin da ka ɗauka, ni zan iya cewa yes, ina da ruwa. Burgewarka ta ƙarshe kuma, yau ka zauna ka ce ka gaji ubanka. To yau ni babana na gaji shi. In kuma maganar kasuwa kake magana, na gaji kakana a kasuwa. Ko idan ka ce gidanmu an yi sarauta, ga lawan nan mai unguwa ne, ga awwalu nan mai unguwa ne. Saboda haka babu wani abu. Kuma kowaye a Sumaila su gallant shine zai iya sani da su. Mu mun zauna, iyayenmu da kakanninmu duk sun zauna da kowa lafiya, mu ma kuma mun zauna da kowa lafiya. Saboda haka duk wannan abin da ake yi da maganganun da ake yi ba su da wani tasiri. Kuma wayannan mutanen wallahi duk da suke yin magana, ko Abba ko Kwankwaso, akan harkar Sumaila, wallahi Allah sai ya tsayar da Kwankwaso, ya tsayar da Abba, ya tsayar da su. Allah ya saka wa Kwankwason, ya saka wa Abban, dan cutar su suke, cutar da su suke yi. Dan da sun san meye abin da suke yi, to da duk wannan rigingimun da suke yi yanzu, ba ga maganar su Mustapha ɗin nan ba, yandi a nan Abba ya zo shi ya musu alƙawari. A nan aka kirawo gwamna, aka kirawo shi jagora, izo yi musu alƙawari. Kansulolinmu suka dawo suka sake zuwa gabansa ya yi musu alƙawari. Daga Sumaila suka zo suka ce a'a. Wanda da sun ga dama suka naɗa su, dole da haka haƙuri zan yi, ba zan tafi da wasu ba, dan ba dole su bari ba su biyo ni ba. Amma aka tattara mun su 11, aka ce ku biyo ni. Ba mu da haƙƙi, duk wanda ya bada gudunmawa a wancan zaɓen ba shi da haƙƙi a cikin mu. Duk abin da ake yi a Sumaila dai, su bincika harkar tasu, gaba ta ci ko baya ta ci.
Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila kenan bangon gabas, yayin da ya karɓi wasu ahalin siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sami hutun ƙarshen mako.